Kaga yanzu kenan zaka ce misali walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi guda shida ne, sai kuma ka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi su ma guda shida ne, sai ka ce lillahi ma fi samawati wal ardi su ma guda shida ne, sai ka ce walillahi mulku samawati wal ardi su ma guda shida ne. Kaga kaso huɗu, kowanne kuma shida shida suke zuwa. Suna da rikitarwa kaɗan gaskiya. Dan Allah, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi guda nawa ne a cikin Alkur'ani mai girma? To dan uwa, barka dai. Kana tambaya sau nawa wannan jimlar ko wannan kalmar ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Eh, gaskiya ne, shi wannan karatun a haka sai a ji kaman baya daga cikin mutashabihat masu rikitarwa, amma gaskiya iya da ɗan abin nan, saboda yadda ka faɗe shi a haka, a ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi a haka, su guda shida ne a cikin Alkur'ani mai girma. Ana ba da su baddin a tsangaya, ba ta ɗauki biyu, dal kuma ya ɗauki huɗu, sai a ce baddin, wato guda shida kenan. Yadda suka zo a haka su guda shida ne, duka suna zuwa a farkon aya ne, kuma duka suna zuwa a cikin sura madaniya ne, in banda guda ɗaya na ƙarshen kawai shine ya zo a cikin sura Makkiya, kuma duka a farkon aya suke zuwa. To kaga wannan kashi guda kenan wanda suka ce walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi. To wannan duka suna zuwa a haka suke zuwa. To wannan kason farko kenan. To akwai kuma wanda su kuma suke zuwa babu waw ɗin, ana cire wannan waw ɗin kawai sai a tashi daga lillahi, lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi, su ma guda shida ne. Ka gane irin su wanda yake cikin abin na Ali Imran ɗin nan, lillahi ma fi samawati wa ma fi lard wa in tubudu ma fi anfusikum. To irin wannan su ma guda shida ne. Sannan kuma har yanzu the same akwai wanda suke zuwa su kuma su ce lillahi ma fi samawati, sai a ce wa lardi, ba za a ce wa ma fi lardi ba. An cire wa din walillahi, an tashi daga lillahi, kuma aka zo nan ma aka cire wa ma din, akwai a cewa ake lillahi ma fi samawati wa lard, su ma guda shida ne. Ka gane irin su sabbaha lillahi ma fi samawati wa lard, kaga lillahi ma fi samawati wal ard, to irin waɗannan guda shida ne. To wannan kashin kenan, kaga sun kaso nan kashi uku kenan. To sannan kuma har yanzu akwai wanda suke zuwa su kuma layin su daban, su kuma wasu ya suke walillahi mulku samawati wal ard, su ma guda shida ne. Ka gane? Sannan su kuma akwai wanda su kuma suke zuwa su biyu, su kuma sai su tashi daga lillahi, ba sa saka sai a ce lillahi mulku samawati wal ard, su kuma guda biyu ne kawai. Suna nan abun nan, akwai aya ta kusan ƙarshen cikin Ma'ida, lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan kenan. Da kuma lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha wa inasa zuwa ƙarshen aya. To wannan su biyu ne, ba su ce walillahi ba. Akwai kuma walillahi mulku samawati guda shida. Kaga yanzu kenan zaka ce misali walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi guda shida ne, sai kuma ka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi su ma guda shida ne, sai ka ce lillahi ma fi samawati wal ardi su ma guda shida ne, sai ka ce walillahi mulku samawati wal ardi su ma guda shida ne. Kaga kaso huɗu, kowanne kuma shida shida suke zuwa. Suna da rikitarwa kaɗan gaskiya. Waɗannan dai da ka tambaya ɗin su guda shida ne. Akwai guda biyu a cikin Ali Imrana. Na farko shine wanda yake faɗa walillahi ma fi samawati wa ma fi lard wa ila Allahi turja'ul umur kuntum khayra ummati. Wannan shine na farko. To sai na biyu shi ma yana cikin Ali Imrana ɗin, wanda yake cewa walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha wallahu ghafurur rahim. To wannan nan kenan. Sai kuma cikin Nisa'i akwai guda uku a ciki. Na farko walillahi ma fi samawati wa ma fi lard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Sai kuma na gaba a walillahi ma fi samawati wa ma fi lard wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi lard zuwa ƙarshen aya. Sai na gaba kuma walillahi ma fi samawati wa ma fi lard wa kafi billahi wakila. Sai kuma na ƙarshe shine walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husni a cikin suratul Najm. To wannan shine na ƙarshe. To su wannan guda shidan da ka tambaya dukkan su suna zuwa ne a farkon aya, kuma duka guda biyar daga cikin su suna zuwa a cikin sura madaniya ne, biyu a cikin Ali Imran, uku a cikin Nisa'i, ɗaya kuma a cikin Najmi. To sai ka haɗa ka ce baddin guda shida kenan. Ya, amma waɗancan kuma su ma guda shida shida ne. Sannan in lissafin samawati da lardi ake yi, akwai lissafin da ya fi shahara, akwai mafi samawati wa mafi lardi, ana ba da su guda 28 kahin. Akwai kuma mafi samawati wa lardi, ba za a ce wa mafi lardi ba, su mu guda 11 ake ba da su, ana ba da su ya in. To duka wannan sai an zo an sa allo ko an shiga cikin karatu da kyau, sai mutum ya riƙa bambance su. In tilawa wata in guri bai bi da kyau ba, to in mutum ya zo musamman a rubutu sai ya riƙa haɗe su. To wannan 28 ne, wannan kuma 11 ne. Amma wannan wanda ka tambaya kuma gaba ɗayan su a haka Su kuma guda shida ne. To haka dai Allah ya ta maimaitawa a cikin Qur'ani cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, cewa na Allah ne abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake tsakanin su duka. A wani gun sai Allah ya ce wa ma bainahuma, da abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, duka Allah ya ce nashi ne. Duka da abin da muke ganin kamar mun mallaka, ko kowa ya ce ya yanki wani waje ya ce nan garinsa ne ko nan wajensa ne ko nan mallakarsa ne, to duka kawai duk wannan majazi ne kawai ara mana Allah ya yi. Da ƙarshe Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'una. Allah ya ce mu ne za mu gaji ƙasar gaba ɗaya da abin da yake kanta. Saboda haka da ƙarshe duk tafiya za a yi. Allah ya samu gama lafiya. Allah ta'ala alam. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani. Allah kuma ya samu dace, ya saka iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.